'Yar takarar gwamna a jam'iyyar APC ta sha kaye a hannun gwamna mai ci a jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya. Hukumar zaɓe a Najeriya ta sanar da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawan wanda ya ƙare cikin takaddama. Jami'in sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa Farfesa Muhammad Mele ne ya ce Ahmadu Umaru Fintiri ne ya nasarar lashe zaɓe da ƙuri'a 430,861. Gwamna mai ci ya samu nasara ne akan babbar abokiyar fafatawarsa Aisha Dahiru Binani, wanda ta samu ƙuri'a 398,788. Wannan nasara ta baiwa Fintiri ikon ci gaba da mulkin jihar Adamawa a wa'adi na biyu. Da yammacin ranar Talata ne jami'in sanar da sakamakon zaɓen Farfesa Muhammad Mele cikin rakiyar wasu manyan jami'an INEC na ƙasa ya isa zauren karɓar sakamakon zaɓen da ke Yola, inda ya ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da suka rage. A ranar 15 ga watan Afrilu hukumar zaɓe ta gudanar da cikon zaɓen cikin wasu rumfuna da ke faɗin ƙananan hukumomi na jihar 20. An kaɗa ƙuri'a a tashoshin zaɓe 69. Sakamakon zaɓen da aka ƙarasa ya nuna cewa 'yar takarar jam'iyyar APC Aishatu Binani ta samu ƙuri'a 6,513, yayin da gwamna Fintiri kuma na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 9,337. Zaɓen da ya gama takaddama bayan da kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa Hudu Ari ya sanar da Aisha Binani a matsayin wanda ta lashe zaɓen gwamnan jihar ba tare da ya fayyace sakamakon zaɓen kowace jam'iyya dalla-dalla ba. Tun da farko a ranar Talata hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta rubuta takarda ga babban sifetan 'yan sanda da ya gudanar da bincike da nufin duba yiwuwar gurfanar da kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa a gaban kotu. INEC ta kuma nemi sakataren gwamnatin tarayya da ya ja hankalin hukumar da ke da alhakin naɗa ma'aikatan zaɓe game da halayyar kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa don ɗaukar mataki. Babban jami'in INEC Barista Hudu Ari ya shiga zauren tattara sakamakon zaɓe ne a Yola tare da rakiyar wasu 'yan sanda a safiyar ranar Lahadi, inda ya bayyana Sanata Aishatu Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wanda ta lashe zaɓen jihar. Bai da yi bayani filla-filla ba kan sakamakon zaɓen kowace jam'iyya da kuma yadda aka yi Aishatu Binani ta ci zaɓen gwamnan jihar. Sai da cikin wata sanarwa daga babban jami'in yaɗa labarai da kuma wayar da kai na masu zaɓe Barista Festus Okoye ya fitar. INEC ta ce matakin da kwamishinan na jihar Adamawa ya ɗauka nasarar da wanda ya lashe zaɓe haramtacce ne, don haka ta ce ba za a yi amfani da shi ba. INEC ta ce Hudu Ari ya sanar da sakamakon zaɓen ne a lokacin da ba a riga an gama kammala tattara sakamakon zaɓen jihar ba, lamarin da ya janyo ruɗani a Najeriya, inda Adamawa 'yan jam'iyyar PDP suka shiga gudanar da zanga-zanga don matsa lamba ga hukumar zaɓe ta kammala sanar da sakamakon zaɓen. A ranar 18 ga watan Maris ne INEC ta bayyana gwamna mai ci Ahmadu Umaru Fintiri da cewa ya samu ƙuri'a 421,524, sai kuma babbar abokiyar fafatawarsa ta jam'iyyar APC Sanata Aisha Dahiru Binani wanda ta samu ƙuri'a 390,275. Ita ce mace ta farko ta fara zuwa wannan mataki a Najeriya tun bayan komawar Najeriya kan tafarkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Tun dai aka gano magoya bayan gwamnan akan tituna suna shagulgulan nasarar da gwamnan ya samu.